العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna a yammacin Alhamis, 8 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1444, wanda ya daidai da 30 ga watan March, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2023. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya muna jagora a cikin karatunmu. Har yau dai muna nan cikin bayanan da muke gabatarwa kan khalifan musulunci, khalifa na uku shine Usman bin Affan. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mishi yadda. Wanda jiya mun yi bayani akan wafatin Amirul Mu'minin Umar Al-Faruk, wanda daga nan ne za mu ɗora zuwa ga yanda aka naɗa Usman bin Affan ya kasance shine Amirul Mu'minin bayan wucewa Umar Al-Faruk. To a jiya mun ji cewa Umar Al-Faruk, Allah ya ƙara mishi yadda, an shawarce shi da ya naɗa khalifa lokacin da yake kwance bisa gadon shi na mutuwa.
Don haka ya naɗa kwamiti na mutum shida daga cikin al'ashara al-mubasharu na biljanna, inda ya cire Sa'idu bin Zaid, bai sa shi cikinsu ba, kasancewar Sa'idu yana da zumunci da shi. Sa'annan ya kafa Abdullahi ɗan Umar, ɗan ɗan shi, ya kasance shaida. Sai dai ya ce wa laisa lahu min al'amri shay'un, shi ba a naɗa shi shugabanci, domin bai son shugabancin ya koma cikin iyalan Umar, bai son ya koma cikin dangin Umar. Tunda dai Umar ya yi shugabancin ya gama, to a ɗauka a kai wani dangi na daban. Ya kuma samu wannan kwamitin kwana 3 cewa su fitar da wanda suka zaɓa ya shugabanci al'umma. Sa'an nan gabanin su fitar da wanda suka fitar, ya ce to Suhaib shi ne zai riƙa ba da sallah, domin ku idan ɗaya daga cikinsu aka saki ya riƙa ba da sallah, to haka yake kamar dai Umar ya naɗa shi ko? Domin a lokacin duk wanda ke shugabancin sallah shine shugaba. Lokacin da Annabi zai bar duniya ya ce muru Ababakarin falisalibin nasi, domin ya nuna Abubakar shine shugaba. Da haka sai Umar ya ce to yanzu ya sa Suhaib ya riƙa ba mutane sallah. Wanda ana cikin haka ne ko wata asuba mai kiran sallah ya zo ya ce ya amiral mu'minina, as-salat, as-salat. To sai aka ce ai amiral mu'minin yana cikin wani yanayi, bai iya tashi ya yi sallah, saboda ko rauni ya girma gare shi, sa'annan zazzaɓi ya kai makura gare shi. Umar na kwance bisa gado, ya ji ana faɗin as-salat, amma kuma amirul mu'minin bai iya fita ya yi sallah. Ya ce ina? Ya ce ni ba dai sallah ba, domin ku sallah hiya a azamul ibadat, ita ce mafi girman ibadodi. Kuma sun gada ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, babu abin da yake da girma a gurinsu tamkar sallah. Da haka Umar ya miƙe, ana faɗin ka kwanta ya amiral mu'minin, ka kwanta, ba sai ka fita sallah ba. Ya ce ina? Ya ce wallahi sai na fita. Aka ce ka kwanta, ka ga fa ga rauninka nan, ga kuma zazzaɓi ya kai makura gare ka. Umar ya ce wallahi la hazza fil islam liman taraka salat. Ya ce wallahi babu rabo a cikin musulunci ga duk wanda ya bar sallah. Don haka faƙama fa sallah, ya miƙe ya yi sallah, wa jurhuhu yas'ubu daman, alhalin raunin shi yana ɓuɓɓugowa da jini, jini ke feshi daga jikin raunin shi, amma kuma ya miƙe ya yi sallah. Dama mun san Umar bai wasa da al'amarin sallah, kuma sahabbai ga baki ɗaya ba su wasa da al'amarin sallah. Domin ku ana naɗa shi halifanci, abu na farko da ya fara shine ya ɗauki alƙalami ya rubuta ma gwamnoni, ya rubuta ma gwamnoni ya takarda. A cikin takardar magana farko da ya fara musu ita ce maganar sallah. Inna ahamma amrikum indi as-salat. Yace mafi girma, mafi muhimmanci al'amarinku a gurina shine sallah. Don haka gwamnatin Umar Al-Faruk ta buɗe ne da sallah. Kuma gashi ta ƙari yana sallar asuba ko? An zo an soke shi. Sa'an nan daɗin daɗawa kuma gashi an tayar da shi sallar asuba, ya tashi yana jinjiri, kuma ga zauge, sa'an nan ga rauni ne na ɓuɓɓuga da jini, amma tare da haka ya yi sallar. Kwamiti suka tashi suka fara nasu aiki. Wata ruwaya wadda bata inganta ba, aka ce Umar ya naɗa Abu Talha al-Ansari tare da sojoji 50, ya ce ku tsare waɗannan su shida a cikin ɗaki, Tsawon ko kwana nawa za su yi, sai sun fitar da shugaba, sa'an nan ku buɗe musu ƙofa su fita. To amma wannan ruwaya bata inganta ba, domin cikin irin wannan rintsin na tarihi za ka samu labarai na ƙarerai waɗanda ba su inganta ba. Ko malamanmu na sunna duka sun kawo mana labaran domin mu karanta mu ji ƙarerayin da aka yi. To amma ya kai canmu sai gashi waɗanda ba su san karatu ba sun kwashi waɗannan littattafan sun buɗa, da waɗanda ke da wata mummunar manufa ga musulunci sun ɗauki waɗannan littattafan sun buɗa, sun ga waɗannan maganganun sun riƙa fitowa da su, suna fitowa da su, suna ba da reference, suna cewa a diba littafi kaza, suna zaton cewa wai hujja ce mai nuna sahabbai ba mutanen kirki ba ne, hujja ce mai nuna tarihin musulunci bai da kyau. Wallahi ba haka lamari yake ba. Su malaman da suka rubuta sun sa abin da suka rubuta, ko ba su rubuta don kowane irin mutum ya ɗauko ya diba ba. Sun rubuta ne don malamai masana waɗanda ke iya tacewa su mayyaze tsakanin gaskiya da ƙarya, su iya buɗawa su karanta. Don haka a nan akwai tarihi mai ban tsoro. In ka dudduba littattafai daban-daban, in ka duba a tabaqat na Ibn Sa'ad, za ka samu maganganu ga sunan waɗanda ba su inganta ba. In ka duba tarihu Tabari, za ka same su ga sunan maganganu waɗanda ba su inganta ba. In ka samu tarihul Bukhari, su ma Alkabir duka, za ka same su ga sunan labarai waɗanda suke ba su inganta ba. Don haka ga bayanai na waɗanda ba su inganta ba za ka ji ana ta kawo su. To ala ayyi halin, kada a ruɗa kada waɗannan bayanan. Sahaba Annabi dukkaninsu mutanen kirki ne. To aka ci gaba da zama haka, Suhaibu yana limantar al'umman musulmi. Sa'annan Umar Alfaruk gashi can kwance bisa gadon rashin lafiya, rashin lafiya ta kai makura. Su kuma kwamiti suna nan suna aiki. Har kwatsam aka wayi gari ranar da Allah Maɗaukakin Sarki ya al'amari shi. Aka wayi gari Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi rayuwar Umar Alfaruk, ɗaya daga cikin abokane masoya ko makusantan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda manzon Allah ke alfahari da su, waɗanda musulunci bai taɓa samun irinsu ba, waɗanda suka ciyar da musulunci gaba da dukiyoyinsu da rayukansu da duk abin da Allah ya hore su da su yi. A wannan lokacin Allah ya karɓi rayuwar Umar. Don haka garin Madina ya cika da ta'aziyya, masu koke-koke suna nan suna yi, jama'a sun shiga tashin hankali. Har ma aka yi dace da lokaci an samu kusufi. Sa'annan gashi ana cikin duhu, wasu na cewa ma duniya ta kawo ƙarshe. Sa'annan ga aljannu suna kuka, ana jin waƙe-waƙensu da koke-kokensu, ana jin sauti amma ba a ganin masu yi. Don haka garin ya cika da al'ajabi, ya cika da al'amura. To su kuma a ɗayan ɓangaren kwamitin na can suna nasu aiki. Abdurrahman bin Auf ya tara su a gidan wani sahabi da ake kira Miswar bin al-Makhrama. Ya ce musu, to kun ga an ɗora mana wannan alhakin, dole ne wasu daga cikin su jayi. Yanzu dukkaninmu candidates muke, 'yan takara ne, dukkaninmu 'yan takara ne, dole wasu mu su janye. To kuma abin akwai wuyar janyewa, ba wai don suna sha'awar shugabanci ba. Waɗannan shidda cikinsu ba mai kwaɗayin shugabanci, sai dai abin da suke makwaɗai shine aljanna. Domin ku Annabi ya faɗi, hadisi yana a Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 2319. Sannan Ibnu Asakir ya zo da shi a littafin shi na Tarihu Madinati Dimashq. Annabi ya ce: "Alqa'imu ba'di fil janna."
Shugaban da ya riƙe ragaman musulmi bayana ɗan aljanna ne. Kuma kun ga Abubakar shi ya riƙa ko? Don haka wannan ƙarin satifiket ne ga Abubakar na aljanna. Ya ce wallazi ya ƙumu ba'adahu fil janna, shi ma wanda zai riƙon al'amarin al'umma bayan wucewa Abubakar, ya ce shi ma ɗan aljanna ne. Wane ne? Kun ga shi ne Umar. Kun ga shi ma ɗan aljanna na biyu ko? Kun ga dama suna da certificate certificate. To in dai certificate ce ta aljanna ba ta isar sahabbai, kullum ƙari suke nema. Ba irin mu ba ne wanda ni ko kai ko shi ko ita da za a ce an ba mu aljanna sai mu miƙe ƙafa ko? Sai mu ta tsula tsiya. To su aljanna ake ba su, amma kwaɗayin aljannan ƙaruwa yake gare su, kuma tsoron Allah ƙaruwa yake gare su, tunda babu wanda mutuwa ke zo ma cikin su face yana kuka, yana ganin cewa bai aikata ma Allah komi ba. Don haka kaman farfesa ne a ce ga wata satifiket nan ƙari, kuma kullum son yake ta ƙara satifiket ko? A ce ya samu lambar yabo a can, ya samu lambar yabo a nan, kullum ƙari yake nema. To haka waɗannan sahabban kullum ƙari suke nema. To kun ga Abubakar ya shekara 2, Umar ya shekara nawa? Ya shekara 10. Shekara nawa kenan? Shekaru 12. To sai Annabi ya ce kuma wasalisu war rabi'u fil janna, na uku da na huɗu su ma yan aljanna ne. To yanzu na uku ne ake nema. Cikin waɗannan akwai wanda bai son aljanna? Kaga masoyan aljanna ne ko? Sun fita yaƙi da Annabi, sun sha wahala tare da Annabi, sun ƙwace dukiyoyinsu sun bayar ga hannun Annabi a je a yi ma addini aiki domin su samu aljanna ko? To kuma ga wani satifiket na aljanna. To wa zai yafe ma wani satifiket ɗin nan? Kun ga abu ne mai wuya. Inda Yahudawa in sun kawo wannan gabar a cikin tarihi sai su riƙa wowo ta sahabbai, suna nuna su Ali su Usmanu duk makwaɗaita shugabanci ne. Kowannensu ya yafe ma ɗan uwan shi ya zama shugaba domin yana kwaɗayin a bashi shugabanci ya kwashi dukiyar al'umma. Kuma a cikin masu iddiyayin musulunci a yau akwai masu iri wannan fahimtar. To ka kyautata fahimtar ka ɗan uwa. Abin da yasa kowannen su yake jin nauyin ya yafe ma wani shine don idan ka ce na yafe ma wannan, to certificate ta aljanna ce ka ce ka yafe. Don haka Abdurrahman bin Auf ya ce ij'alu amrakum ila salasatin minkum. Ya ce gaskiya dole ne ku sanya al'amarinku yanzu ya koma zuwa ga mutum uku. Mutum uku su janye a bar mutum uku. Domin zaɓen shugaba cikin mutum uku ya fi sauƙi bisa ga mutum shida. Nan take dai dukkaninsu suka yi tuntuni, suka yi lura. Faƙalar Zubairu qad ja'altu amri ila Aliyin. Sai Zubairu ibn Safiya, Zubairu ibn al-Awwam, hawari Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya miƙe ya ce to ni dai na sanya al'amari na zuwa ga Ali. Sai ya jaya nashi kandideta ya ce yanzu ya bar mu Ali. Dama Zubairu dan uwan Ali ne ko? Domin ku da mahaifiyar Zubairu da mahaifiyar Ali da mahaifiyar Annabi duka ubansu ɗaya. Don haka ɗan ɗan goggon Ali ne. Mahaifiyar Zubairu Safiya goggon Ali ce. Faƙala Talhatu qad ja'altu amri ila Uthmana. Sai Talhatu ibn Ubaidillah ya miƙe ce ni ko na sanya al'amari na zuwa ga Uthman. Kaga mutum biyu sun janye. Faƙala Sa'adun, sai Sa'adu ibn Abi Waqas ya miƙe ya ce to qad ja'altu amri ila Abdurrahman bin Auf. Yace ni ko na sanya al'amari na zuwa ga Abdurrahman bin Auf. Kaga yanzu uku sun janye, saura uku ko? Yanzu waɗanda suka rage Ali bin Abi Talib, Uthman bin Affan da Abdurrahman bin Auf.
Sai Abdurrahman ya ce, to ni kuma na janye, kuma zan zamo kamar alƙali a tsakaninku, ya kai Ali da Usman. Zan je in tuntuɓi al'umma in gawa suka ɗauka. To nan ma an yi ta kawo tarihoha na ƙarya waɗanda da maudu'in na muke tattaunawa, cikakkiyar tattaunawa, to da sai mu kama fitar da ruwayoyin ɗaya bayan ɗai, sai mu ware su, a ce ruwaya ta farko ga inda bata inganta ba, ƙarya ce. Ruwaya ta biyu ga inda ta zamo ƙarya, sai mu lissafa 100. Don haka labaru na bankaura suna na an cika littattafai da su. Su waɗanda suka rubuta su sun rubuta muna ne domin mu ga ƙarerayen da aka wa musulunci. Su kuma wasu suka kame suka ɗauko suka ce a'a, ga sharrin da ke cikin musulunci. To bisa ga wannan, mafi kyawun magana, Abdurrahman ya ɗauki alƙalanci tsakaninsu, sai zama shine kamar jami'in zaɓe. Ya je zagaya cikin al'ummar musulmi, ya nemi manya-manyan masana cikin musulmi, ya nemi su shawara wa ya fi cancantar a naɗa shugabanci tsakanin Ali da Abdurrahman da Usmanu. Kowannensu ya cancanta, illa dai za a dibi halin da ake ciki. Idan aka kalli irin yanayi da halin da ake ciki, wanne ne ya fi su cancanta? Shi dai Usmanu kamar Abubakar mutum ne mai sassabci ko? Kun ga Abubakar ya riƙa mutum ne mai sassabci. Manzon Allah ya ce Allah yana tausasa zuciyar bawa daga cikin bayan shi hatta ta kuna aliyana minan lini, har sai ta fi taushi taushi. Yana ishara zuwa ga zuciyar Abubakar. Sannan Umar ya karɓa. Umar kuma bai ɗaukan nonsense. Don haka idan kai ma Umar ba daidai ba, sai Umar ya naɗa hannu riga ya fara maka ƙulluna, baka dai ƙarfin shi ba. Sa'annan Umar ya tsaurara matuƙa inda ya kamata a tsaurara, domin wasu suna ɗaukan yana tsaurarawa ne har inda bai kamata a tsaurara ba. Mutum ne wanda yake bai da wasa. To an gama shugabancin Umar, da yawan sahabbai sai suka ga ana buƙatar kuma wani mai sassabci shi ma in an ciza a busa. To in ko dai a busa ake nema, to dole a ɗauki Usmanu. Don haka ya je ya samu mutanen kirki. Kun ga ba irin siyasa ta demokuraɗiyya ba, wadda duk yadda ka kai profesa a ilimi, duk yadda ka kai a ilimi, in kana ɗaga kai ka dibi girgije ka ce lita kaza na ruwan sama ke ciki, iyakan profesa kenan ko? In ka yi ilimin sauro, shi da ya tashi ɗiba jini, bai buƙatar wata na'ura, bai buƙatar ya auna komai ya gano ina artery take ina vein, bai da wannan buƙatar. Zai kawai sauka ne, yana landing daidai lokacin da yake landing, zai landing bisa vein ya soka kalisera ce, ya soka wannan tsinin bakin nashi Yahuda, ya kuma ɗibi jini. Wajen ɗiba jinin kuma ilmoma ne yake amfani da su masu yawa wajen ɗiba jinin, ba komi da komi yake ɗiba ba, zaɓe yake yi. Ko bai taɓa zuwa jami'a ba. To kun ga wannan, komai iliminka, in kuma kana da ƙur'ani ga ka, kana da Bukhari da ka, kana da Muslim ga ka, har aka yi Musnad na al'imamu Ahmad duk ga ka, ƙuri'ar ka ɗaya, ƙuri'ar wancan profesan ɗaya, ƙuri'ar karuwa ɗaya, ƙuri'ar ɗan daudu ɗaya, ƙuri'ar lalatacce ɗaya, ƙuri'ar kowane iri ɗaya. To shi musulunci masu hankali yake amfani da su, wanda ai America sun yi satar wannan Congress ɗin da ke gare su, ai sun yi satar wannan.
A sai an tara dattawa cikin majalisa, su ma sun zauna sun jefa tasu ƙuri'a, ba ta ɗaiɗaikun jama'a kurun ba. Akwai wanda bai ko san me ake kira shugabanci ba. Akwai wanda bai san me ake kira shugabanci ba. So miliyan in an taƙa an ba shi zaɓen shugaba, ba zai zaɓi mutumin kirki ba, don bai ko san me ake kira kirki ba, balle ya san mutumin kirkin. To a nan Abdurrahman ya ji ya samu waɗanda suka halarci yaƙin Badar, ya lalaba cikinsu. Ya ji ya samu waɗanda suka halarci yaƙin Uhud, ya lalaba cikinsu. Ya ji ya lalaba waɗanda suka halarci bai'a ƙarƙashin itaciya. Haka ya ji ya lalaba manya-manyan sahabban Annabi masu tsoron Allah, masu ilimi, waɗanda suna kallon al'amari ne binurillahi. Ya bincike me suke so. Daga ƙarshe suka nuna mishi cewa maslaha a yanzu shine mulkin Usmanu. Don haka ya zo ya tara su a cikin masallaci, ya ce, "Ya Ali, sai idan na shugabantar da Usmanu za ka yi mai mubaya'a?" Ya ce e. Ya ce, "Ya Usmanu, idan na shugabantar da Ali za ka yi mai mubaya'a?" Ya ce e. To nan ma an samu ruwayoyi zaifai, wai Abdurrahman ya ce ma Ali, za ka yi shugabanci bisa ga Ƙur'ani da sunnan manzon Allah da sunnan Abubakar da Umar. Ya ce a'a, zai yi dai littafin Allah da sunnan Annabi, amma ba zai da sunnan Abubakar da Umar ba. Ya ce, kai kuma Usmanu, ka yi da littafin Allah da sunnar Annabi da sunnar Abubakar da Umar. Ya ce zan yi. Wasu ya ɗauke shi. Duka waɗannan maganganu ne, zantutuka ne waɗanda ba su inganta ba. Idan mun ɗauke su sai mu walwale su sanadan wa matanan, ka ji cewa ba su inganta ba. Maganganu ne masu yawa, sai mu tsawaita ɗumi a kansu har mutane su ƙusa. Maimakin mu karantar da mutane, mu wa'azantar da su, sai mu ƙosar da su. Yasa babu buƙatar sai mun tsawaita ambato a irin wayannan maganganun. To daga nan sai Abdurrahman ya ce, to zan gwadi wanda sahabbai sun ka zaɓa. Sai ya riƙa hannun Usmanu, ya ce, miƙa hannunka yi maka mubaya'a. Ya yi ma Usmanu mubaya'a nan take, shi ma Ali ya yi mubaya'a nan take. Sahabbai suka tuɗaɗo suka yi ta mubaya'a. Abdullahi ɗan Mas'ud na jin labari ya ce, to wallahi an naɗa wanda ya fi kowa a doron ƙasa yau. Cikin mutanen da suka rage a bisa doron ƙasa yau, babu wanda ya kai Usmanu. Sahabai suka haɗu suka yi mubaya'a ga Usmanu bin Affan, wanda waɗanda suke ba musulmi ba da ma waɗanda suka shigo cikin musulunci da manufa, abin bai musu daɗi ba, domin sau suke su yi amfani da wannan damar su buɗe wata kusuwa ta shari. Amma sai gashi Abdurrahman bin Auf, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya yi amfani da ilimin da Allah ya bashi da kuma tsoron Allah wanda Allah ya bashi, ya kawo sauƙi al'amarin, an samu jituwa, babu wata matsala. To dama waɗanda suka kashe Umar sun kashe shi ne da manufa. Sun san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ma dama Umar na raye to babu fitina a cikin musulunci. Fitina za ta shigo musulunci ne idan Umar ya mutu. Annabi ya faɗi wannan, muna da hadisai da dama. Ka duba Sahihul Bukhari, hadisi na 796, za ka gan shi daga Huzaifa bin Yaman. Haka ma irin wannan ya zo daga Usman bin Mas'ud, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Usman bin Mas'ud ya ce manzon Allah ya taɓa nunin Umar bin Khattabi, ya ce haza galqul fitina, ya ce wannan shine gambu wanda ya tare fitina ta shigo cikin musulunci.
Annabi ya ce, wallahi babu abin da ke tsakaninku da fitina face wannan ƙofar, wannan gambun, wannan ƙofar ita ce. Ya ce kuma baya gushewa tsakaninku da fitina wata ƙofa wadda take hana fitina ta shigo cikin al'ummar musulmi, ma asha haza baina zaharanikum, matso wannan mutumin yana tsakaninku. Ya nuni zuwa ga Umar. Alhafiz Abubakar Al-Bazzar ya zo da wannan hadisi a cikin Musnad nashi, hadisi na 233. Imamu Tabarani a cikin Mu'jam Al-Kabir, hadisi na 8321. Sannan Abu Nu'aym ya zo da shi a littafin Ma'arifatu Sahaba, hadisi na 1925. Irin wannan kuma ya zo daga Abu Zare Al-Ghifari. Imamu Tabarani ya zo da shi a littafin shi na Mu'jam Al-Awsat, hadisi na 1966. Ibnu Asakir ya zo da shi a Tarihu Madinati Dimashq, juz'i na 44, shafi na 334. Sannan Al-Hafiz Ibnu Hajarin Al-Asqalani ya tabbatar da mazaizan wannan hadisin, mazaizan da ke cikin isnadin shi mazaizai ne siƙoƙi. Ka duba littafin Fathul Bari na Alhafiz Ahmad bin Ali Ibn Hajarin Al-Asqalani a juz'i na 10, shafi na 391, ƙarƙashin hadisi na 3,321. Ma dama Umar na raye, fitina ba ta iya kutso ma al'ummar musulmi. Don shi na aka ɗauki hayar Abu Lu'lu'atul Majusi ya zo kashe Umar. Mutuwan Umar shine buɗewar ƙofa ta fitina. Don haka ashe Usmanu ya karɓi mulki daidai wani lokaci? Daidai lokacin da aka buɗe ƙofa ta fitina. Don haka ashe ko zai haɗu da fitina mai girma, wadda Huzaifa bin Yaman ya ba da labari, ya ce manzon Allah wata rana ya hau wani dutse daga cikin tuddannin garin Madina. Ya ce, wallahi ina ganin fitintinu suna sauka tsakankanin gidajenku, ina ganin fitintinu na sauka tsakanin gidajenku. Ya ce kamar yadda ruwan sama suke sauka. Annabi na ishara zuwa ga waɗannan fitinnun ne. Don haka ashe Usmanu zai haɗu da fitina wadda take mai girma, tunda yana karɓan mulki ana buɗe ƙofa ta fitina. Kuma haka ya faru, Usmanu ya haɗu da fitintinu wallahi masu yawa. Usmanu ya haɗu da fitintinu masu yawa, waɗanda ƙarƙashin waɗannan fitintinun ne ya yi shahada. Kuma waɗanda suka kashe shi mutane ne waɗanda suke iddi'a'in cewa su musulmi ne. Don haka hawan Usmanu sai aka samu aƙidodi daban-daban suka yi ta ɓullowa, aka samu matsaloli daban-daban. Nan take makiya musulunci suka yi tsinke ga Alƙur'ani, manufarsu su ya mutsa Alƙur'ani ga baki ɗaya. Dama dai Kirista an saukar da Attaura ga Annabi Isa alaihi, an saukar da Injila ga Annabi Isa alaihi salam. To Yahudawa da sauran makiya Allah sun zo sun yamutsa littafin Injila. Har yau babu wani kwafi ga shi nan kwara ɗaya da za ka ɗaga ka ce wannan shine authentic copy na littafin Injila. Dukkanin copies ɗin da muke da su a duniya yau duk they are corrupt, babu kwafi na gari. An caccanza abubuwa da dama ciki, an cire abin da ba a so, an sa abin da ake so. Don haka akwai addition, akwai deletion cikin littafin Bible. An ɗibi tarikuka na ƙarya an sa, historical fallacies. An ɗaɗɗebo wasu bayanai wasu wurare, plagiarism, duka an zuzzuba a cikin Bible, wanda Kirista da kansu suke cewa littafin Bible yana ƙunshi da kurakurai masu yawa. To me ya rage a muna shine a gurɓata Alƙur'ani, tunda da damar mutane ba su riƙe da kwafi na Alƙur'ani. Babu kwafi na Alƙur'ani wanda za ka riƙa yau ka ce ga Ƙur'ani, babu shi a wannan lokacin. Kwafi ɗaya ne na Ƙur'ani, wanda shi ma kwafin an ruwaita Ƙur'ani ne ga sahabbai daban-daban, an tara an rubuta, ba a tsaya aka tsara shi ba.
Amfanin shi kawai idan ka faɗa wata aya, in an duba ciki ba a ganta ba, to sai a ce lalle ƙur'anin ka zo da ko kuma ka karanta aya wadda ba a saukan mu Annabi Muhammad ba. Amma dai ba a tsara ƙur'ani yadda yake a yau ba. Wancan rubutun Abubakar As-Siddiq al-Akbar shi ya yi shi. To lokacin Usman, sai Usman ya ji tsoron kada ƙur'ani ya tagayyara, kuma shi yana hangen makiya musulunci irin tsinken da suka yi mawa Alƙur'ani, suna ƙoƙarin su gurɓata shi, tare da cewa ba wai sai jahili ba, ko mai ilimin a wannan lokacin bai iya tantance Alƙur'ani, ko mai ilimi, saboda babu shi a rubuci, abu ne mai wahalar tantancewa. Muna da hadisai daban-daban waɗanda ba ni da lokacin da zan kawo su tiriyan-tiriyan, amma tun Annabi ma na raye, wani mutum ya zo yana karatun Alƙur'ani cikin sallah, sai Umar ya ji shi, yake sai na ƙyale shi sai da ya kammala sallah, sai na ci maimaye shi, na ci kwalar shi. Ya ce na ɗebe wani rawani na, ya ce sai na rataya mai shi, na ɗaure. Ya ce na ja shi kamar akuya, na yi da shi wajen Manzon Allah. Na ce kai za ka karanta ƙur'ani haka? Ba haka Annabi ya karantar da ni shi ba. Suka je wajen Annabi. Annabi ya ce kai karanto, ya karanto. Ya ce kai kuma Umar karanto, shi ma ya karanto. Ya ce duk haka Allah ya saukar da ƙur'ani. Ƙira'ar da wannan mutumin ke amfani da ita daban, wadda Umar ya sani daban. Kuma ta faru ba ga Umar ɗaya ba, ta faru ga Abdullahi bin Mas'ud. Shi ma ya kwashi wani ya yi da shi wurin Manzon Allah. Manzon Allah ya yanke hukunci, ya ce kai Abdullahi ɗan Mas'ud daidai kake, ni na karantar da kai. Shi ma wannan mutumin daidai yake, ni na karantar da shi. Ta faru da wanda ya fi kowa iya karatun Alƙur'ani cikin wannan al'ummar, wanda Manzon Allah ke cewa wa aqra'uhum Ubay. Wannan al'ummar wanda ya fi kowa iya karatun Ƙur'ani shine Ubay, wanda Allah ma ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka je wajen Ubayyu ya karanta ma Ƙur'ani. Ubayyu ya ce yanzu Manzon Allah, Allah ya faɗi sunana ya ce in karanta ma Ƙur'ani ka ji? Manzon Allah ya ce na'am. Sai Ubayyu ya fashe da kuka. To duk yadda Ubayyu ya san Ƙur'ani, shi ma sai da wani ya zo ya karanta Ƙur'ani gaban Ubayyu. Ubayyu ya jiya ya ce a ba haka yake ba. Shi ma ya ce maimaye wannan mutumin aka yi gaban Manzon Allah. Manzon Allah ya ce daidai yake. Don haka ta faru ga sahabbai daban-daban. Shi Abdullahi bin Mas'ud har sau biyu ma tana faruwa gare shi. Don haka ko masana Alƙur'anin abin yana iya rudar da su. To wannan lokacin makiya musulunci sun shigo, suna ƙoƙarin su kawo wasu ayoyin ƙarya su jefa cikin Ƙur'ani waɗanda ba mai iya ganewa. Idan zamani ya yi tsawo sai a dawo ana karatun waɗannan ayoyin na ƙarya da waƙe-waƙe, a ɗauka kamar Ƙur'ani ake karantawa. Sai Usmanu ya ji tsoro, ya ce idan haka ta faru fa za a samu matsala. Abu Dawud ya zo da shi a littafin Musahib cewa Usmanu bin Affan yana cewa wata rana da ya ji mutane suna karatun Ƙur'ani daban-daban, ga ajamawa sun shigo wayanda bakinsu ma bai iya miƙewa da Ƙur'anin daidai. An sami wata mata, wata tsohuwa, irin mutanen wuraren Bangladesh nan ne da sauransu, tana karatun Ƙur'ani. Wallahi sai ka saurara da kyau sannan ma kake gane Ƙur'ani ne take karatu, saboda harshen bai tafiya daidai da Ƙur'ani. Don haka sai Usmanu ya ce ma mutane, ya hau mimbar ya ce inna ma qubida nabiyyukum, ya ce abin sani kawai an karɓi rayuwar annabinku munzu 15 sana, ya ce shekaru 15 da suka wuce. Amma waƙad ikhtalaftum fil qur'ani, yau gashi kun fara sassaɓa ma juna cikin Alƙur'ani.
Shin bayan shekara 100, shekara 200, 300, 500, 700 zuwa 1000, in tun shekara 15 an fara samun saɓani, shin bayan irin waɗannan shekarun ya ka gani? Da yanzu kana nan kana kawo aya, wannan cewa ai da ifiya ce. Ka kawo aya, wani ya ce ai maƙofiya ce wannan, ko mursala ce. Da haka Usmanu ya ji tsoro. Sa'annan akwai sahabin nan, sahibu sirrin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Huzaifa bin al-Yaman, wanda shi ma yana can a wajajen ƙasar Sham, yana cikin sojoji waɗanda suna yaƙi na buɗe garin Armenia da Azerbaijan. An haɗa sojoji daga ina, daga ƙasashe daban-daban sun haɗu. Idan aka zo wajen sallah sai ji wannan na karatu daban, wancan na karatu daban, wannan na karatu daban, wancan na karatu daban. Akwai wata aya wadda annabi ma zai fassara, tafsiri ne yayi, wani sahabi ya rubuce, su kuma wasu sun gada hannu ne sun ɗauka duka aya ce. Sai a zo ga karatun sallah sai ka ji mutum na karatun tafsiri. Abu ya rikici, ya fara cakuɗewa. Shi ma sai ya rugo ya dawo gida garin Madina, ya sami Amirul Mu'minin Usman bin Affan. Ya ce, ya kai Amirul Mu'minin, ya ce to ka ceci al'ummar musulmi, domin ko gashi nan yanzu sun fara saɓani cikin karatun littafin Allah. Tun abu bai yi nisa ba har suka wayi gari sun saba ma juna cikin littafin Allah kamar yadda Yahudawa da Nasara suke yi. Don haka Usmanu ya ce lalle wannan maganar taka magana ce mai kyau. Ya aika wani Hafsa Ummul Mu'minin, ya ce ta bashi kwafin Ƙur'ani nan da aka yi lokacin Abubakar, wanda babu tsari cikin kwafin, kawai dai a rubuce komi ne. Duk wata aya da ta tabbata Ƙur'ani sai an kawo ta a rubuce, amma ya tsarin ta yake ya a duka babu wannan. Ya ce ta kawo. Ya ce ma mutane, wa ya fi kowa iya karatun Ƙur'ani? To dama annabi ya ce khuzul qur'ana min arba'in, ku riƙe alƙur'ani ga mutum huɗu, min ibn Mas'udin wa Ubayyin wa Mu'adhin wa Salim maula Abi Huzaifa. Ya ce ko bayan na wuce mutanen nan huɗu su karantar da ku Ƙur'ani. Ya ce Abdullahi dan Mas'ud, ya ce sai Ubayyu, sai Mu'azu bin Jabal, sa'annan na huɗu Salim maula Abi Huzaifa. Sai Usman ya ce to cikin su wane ne yafi kowa iya karatun Qur'ani? Aka ce to manzon Allah ya ce arhamu ummati bi ummati Abubakar, wanda yafi kowa tausa al'umma ta cikin wannan al'ummar tawa shine Abubakar. Da ana biyar ta Abubakar kowa ɗan aljanna ne. Wa ashadduhum fi dinillahi Usmanu Umaru, wanda ya fi su riko, tsananin riko cikin addinin Allah shine Umar. Da ana bin ta Umar da an tashi tsaye an tankwar kowa, dole kowa sai ya bi Qur'ani yadda Allah ya saukar da shi. Ya ce wa ahayahum Usmanu, wanda ya fi kowa kunya cikin wannan al'ummar shine Usmanu, wanda duk da mala'iku kunyar Usmanu suke ji. Ya ce wa a'lamuhum bil halali wal harami Mu'azun, wanda ya fi kowa sanin halal da haram cikin al'ummar annabi shine Mu'azun ibn Jabal. Ya ce wa aqra'uhum Ubayy, wanda ya fi kowa iya karatun Qur'ani shine Ubayy. Sai ce to a kira min Ubayy. Ya ce kana cikin kwamiti wanda za su zauna su rubuta min Qur'ani, annabi ya baka shaidan kafi kowa iya karatun Qur'ani. Ya ce wa ya fi kowa iya rubutu? Wa ya fi kowa iya rubutu? Kun san lokacin al'umma ummiya ce, bayan zuwa annabi ne aka fara koyon rubutun da karatu ko? Ko da aka haifi annabi garin Makka mutum ɗaya ya iya rubutu da karatu. Ko da aka aiko shi mutum 16 suka iya.
Don haka adadin masu rubutu kalilan ne. Rubutu wanda yake clear, kowa na iya karanta shi ko bayan shekara 1000. Sai aka ce to babu wanda ya iya rubutu kamar Zaidu bin Sabit. To dama ai kuma yana cikin sakatarorin Annabi masu rubuta mai wahayi. Ya ce a kira Zaidu, ya ce kai ma kana cikin kwamiti na. Wa ya fi kowa iya shifta? Aka ce ai babu kamar Sa'idu bin al-As. Ya ce to a kira shi, kai ma kana ciki. Wa ya fi kowa iya kaza? Haka sai da ya tara waɗanda suka fi kowa iya abin da ake buƙata, ya haɗa su su biyar: Ubayyu bin Ka'ab, Zaidu bin Thabit, Abdullahi bin Zubair, Sa'idu bin al-As da Abdurrahman bin al-Haris bin Hisham. Wa'annan su biyar, ya ce to ku ne kwamitin rubuta Alƙur'ani. Ya ce ku an shiga Ƙur'ani nan da aka rubuta lokacin Abubakar As-Siddiq, sannan ku je ku nemo ƙur'anai da ake kwafi-kwafi da ke hannun mutane. Kwafin da ke ga hannun mutane akwai kurakurai cikin shi. Saboda mi? Wani sahabi an fara saukar da sura, yana nan ya kwafi, ana cikin saukar da ita ya yi tafiya wata ƙasa, ya je ya yi wata 2, ya dawo, an ci gaba, ya ci gaba da nan. Kaga ya misin wasu ayoyi ko? Tunda bai na aka saukar da su. Wani sahabi kuma Annabi na karantarwa yana rubutawa, sai Annabi ya fassara ma'anar wata kalma, sai ya rubuta fassarar, sai ta game cikin Ƙur'ani. An fahimci wannan? Wasu kuma sun amsa ga hannun sahabban, sun yi kwafi, sun yi nasu kurakurai cikin nasu kwafi. Wasu ma wani sahabi yana karanta musu suna rubutawa, in ya fassara su rubuce hada fassarar shi. Don haka abu ya gurɓace dai, ana son a samu authentic copy na Ƙur'ani. Usmanu ya ce kowa ya kawo nashi kwafi da ke hannun shi. Mutane suka yi ta ba da copies copies nasu na Alƙur'ani. Wa arsala ila kulli ufuqin, ya aika ga kowane sansani, kowane ɓangare na musulunci, ya aika cewa su kawo nasu, su kawo nasu. Duk wani kwafi da ke akwai aka kawo. Bayan an kawo, waɗannan kwamitin suka zauna. Kuma shi kanshi Usmanu makarancin Alkur'ani ne, don haka shi ma yana kamawa ana aikin tare da shi. Aka zauna aka tsara Alkur'ani, aka rubuce shi kaf, aka kammala, aka yi bita, aka ga cewa komai ya tafi daidai, aiki ya yi kyau. To sa'an nan ne Usmanu ya samu system, ya tabbatar da cewa abin da suka yi yayi. Duk da yake an samu wani bature mutumin Germany ya ɗauke littafin Kitabul Masahif na Ibnu Abi Dawud, ya caccanza abin da ke cikin shi. A cikin abin da ya kawo da aka kama Usmanu, sai Usman ya duba ya ce to aikin da ya yi dama, kamar dai aikin bai ta yi 100% ba. An fahimci wannan? Domin ya jefa ma mutane shakku cewa Alkur'ani ba daidai yake ba. Shi ko Allah Maɗaukakin Sarki alƙawali ya ɗauka Alƙur'anin nan daidai yake, kuma babu abin da ke iya shiga cikin shi na barna. Kuma haƙƙin Allah ne ya kare Alƙur'ani ya kasance babu wani abu da aka ƙara cikin shi ko kuma aka rage. Haƙƙin Allah ne. Allah ya yi amfani da Usman bin Affan da waɗannan sahabban da ya kafa cikin kwamiti domin ya zartar da wannan aikin. Domin a nuna maka Usmanu da waɗannan sahabban da suka taya shi aiki min rijalillahi, suna daga cikin mazaizan Allah. Bayan wuce wasu kuma Allah ya naɗa wasu mazaizai su kuma su yi aiki hadisi. Suka dawo suna aiki hadisi, Allah ya mai da ƙwaƙwalwarsu kamar kwamfuta. Ɗayansu idan ya shiga kasuwa ma rufe kunne yake domin gudun kada ya haddace surutun da ake yi cikin kasuwa. Allah ya tayar da irin su Imamu Daril Hijira, alimul Madina, Imamu Malik. Allah ya tayar da irin su Alkabashin Natse, amirul mu'minin fil hadis, Imamul Bukhari. Suka miƙe su Imamu Muslim, su Abu Dawud da manya-manyan malaman hadisi ga sunan suka taskace wannan hadisin.
Shi ma suka rubuce shi, suka kuma dawwana ilmoma waɗanda ake amfani da su domin a iya gane hadisin gaskiya da wanda ba na gaskiya ba. To shi tuni Usmanu, don gada a ce ga ayar gaskiya ga wadda ba ta gaskiya ba, bayan an kammala rubuta Alƙur'anin sai ce dukkanin wani kwafi da mutane suke da shi, an haɗu ga dai wanda ya fi kowa iya karatun Ƙur'ani nan, manzon Allah ya gwade shi, ya ce wannan ba daidai ba ne wannan, to duka a tara kwafis ɗin da ke akwai gaba ɗaya a ƙona, a riƙa wannan kwafi guda. Wanda wallahi wannan decision ɗin ya yi ma Yahudawa zafi. Akan wannan decision na ba su samu damar ɓata Ƙur'ani ba saboda aikin Usman bin Affan. Tarihi na nan na ƙarya, na cin fuska da cin mutunci, sun rubuta a littattafansu daban-daban, suna zargi, suna ta'annuti, suna zagi ga Usman bin Affan saboda ya ɓata musu tsari, bai basu suka ɓata Alƙur'ani ba. To dama Allah maɗaukakin sarki ya yi bayani Ƙur'ani cikakke ne. Kada wanda ya kawo maka wani labari na cewa Ƙur'ani bai cika ba. Wanda duk ya kawo maka labarin Ƙur'ani bai cike ba, ka san kafuri ne. Sheikhul Islam Ibn Taymiyya ya ce waɗannan da ke cewa Ƙur'ani bai cike ba daga cikin ƙaramita da sauran 'yan ƙungiyar Batiniya, ya ce babu saɓani cikin kasancewa su kafirai. Ƙaramita su ne suka ce sai an rusa ɗakin Ka'aba, an ɗauke shi da nan inda yake, an maishe shi can wuraren ƙasar Bahrain. Suka zo suka cire Hajarul Aswadi, wanda bara na karanta mana tarihin su ko da irin wulaƙancin da sun kai ma musulunci. Shugabansu Abu Tsahir ma da ya shiga ɗakin Ka'aba, ya shiga masallacin Ka'aba, ya sa aka bugi ɗakin Ka'aba, aka cire dutsen Hajarul Aswadi, miƙewa ya yi yana "Limanil mulkul yau?" Gawa mulki yake? An kai shiru, ya ce to mulki yana gare ni, ana Allahu la ilaha illa ana. Yana ishara da cewa yau ma ya zama Allah. To su ne masu wannan aƙidar. To yau Turawa sun kakkaɓe wannan aƙidar, sun rubuta littattafai sun watso cikinmu. Wasu na nan na karatun littattafan, suna ɗibar waɗannan aƙidun, suna zowa suna karantar da mu. Har yau a cikin biranenmu akwai waɗanda suke ganin Ƙur'ani bai cika ba, suna ganin Ƙur'ani bai cika ba. Sadda Usmanu ya sa a rubuta shi, Usmanu ba mutumin kirki ba ne, ya sa an cire wasu ayoyi, sa'an nan ya ƙara wasu. Wanda shi ka Allah maɗaukakin sarki cewa yake la ya'tihil batilu min bayni yadayhi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد.
Allah maɗaukakin sarki ya ce la ya'tihil batil min bayni yadayhi. Shi dai Alƙur'ani, in dai kai musulmin gaskiya ne wanda ya imani da Allah, wanda ya yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa manzon Allah ne, to dole ne ya tabbatar da cewa Alƙur'ani barna ba ta iya zo mishi ta gaban shi, wala min khalfi, haka ma ta bayan shi, ta ko ina ba a iya saɓanna cikin Ƙur'ani, ba a iya ƙara ko da harafi ɗaya, ko ba a iya cire ko da harafi ɗaya daga Alƙur'ani. Tanzilun min hakimil hamid. Don haka Allah ya tabbatar mana da cewa Ƙur'ani cikakke ne ko? Babu mai iya canza komi cikin Alƙur'ani. A Suratul An'am ne Allah maɗaukakin sarki yake cewa watammat kalimatu rabbika.
وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا، لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce kalmar Ubangijinka ta cika sidiƙan wa adala, tana mai cike da gaskiya da kuma adalci. La mubaddila li kalimatihi, ba wanda ke iya canzawa ga kalmar Allah.
In ko har kai yadda da akwai mai iya canza ba, to kenan Allah ya yi ƙarya ko? Kaga daga nan aƙida ka ta fara, kai naka Allah da kake bauta ma, naka Ubangiji yana ƙarya. An fahimci wannan? Kai naka Allah yana ƙarya, wal iyazu billah. Da haka muna da ayoyi cikin Ƙur'ani waɗanda ke tabbatar mana Ƙur'ani babu abin da ke iya taɓa shi. Da Allah ya tashi tsare Ƙur'anin, sai ya yi amfani da ɗaya daga cikin bayi ne na gari, ɗaya daga cikin masoya ne, Usmanu bin Affan. Allah ya tsare Alƙur'ani, wanda akan tsaron da ya ma Alƙur'ani nan ne Yahudawa da maƙiya musulunci takaicinsu ga Usmanu ya ƙaru, har suka wayi gari suna faɗin duk abin da ka ji suna faɗi game da Usmanu. Ba ka taɓa jinsu sun faɗi alkhairi game da Usmanu. To Usmanu ya sa an yi waɗannan kwafis na Alƙur'ani, aka mayar ma Hafsa nata, aka tsara Ƙur'ani kamar yadda yake hannunka, tun daga sura ta farko, Suratul Fatiha, sura ta biyu, Suratul Baqara, sai Ali Imrana, sai Suratul Nisa'i, sai Suratul Ma'ida. Haka tafiya ta ci gaba da tafiya har sai da aka kai ga Suratul Ikhlas, aka cimma Suratul Falaq, sannan aka tuƙe da Suratul Nas. To a wannan lokacin wasu sun zuzuta wuta. Me yasa za a ƙona wasu sauran kwafis, ba za a bar su ba? Idan an bar su, da su ne wasu za su yi amfani su ce ai gashi cikin Ƙur'anin wane akwai aya kaza, amma cikin na Usmanu babu ta. Ƙarshen ta wannan ayan ma tafsiri ne fa. Manzon Allah na yayi wani bayani, yayi tafsiri, wannan ya rubuce yana karatun sallah da shi, yana karatun sallah da wani abu wanda ba Alƙur'ani ba. Gobe wasu su yi tsaye su ce Ƙur'ani ne. Sannan akwai aya wadda an shafe ta, Annabi ya ce gashi an saukar da aya, amma ga da wanda ya koma karanta ta, Allah ya cire ta cikin Ƙur'ani. Mun san akwai wannan nau'i na nasakhi ko? Wanda in mun zo gobe za mu buɗe wannan, za ku ji su kuma za ku ji misali waɗannan ayoyi. Akwai kuma ayoyin da ma an kamantar da kowa su, gari na wayewa kowa ya manta da su. Sahabai suka waye gari, wani da Allah tuno mai ayan ne, ce wallahi na manta. Kai ma fa wane, ce wallahi na manta. Kai ma fa, har Annabi Allah ya mantar da shi. Sannan ƙuri'uka falatansa, Allah ce za mu karantar da kai Ƙur'ani, falatansa ba za ka manta ba, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so ka manta. To ma sha Allahu ɗin nan shi ma akwai shi. To akwai abin da an bar shi gashi, amma manzo Allah ya ce ba Ƙur'ani na ba, daga yau hadisi ne, a maishe shi cikin hadisi. Su kuma su ba su san an shahe shi an mai da shi cikin hadisi ba, suna nan suna karatu ne matsayin Ƙur'ani. Don haka akwai al'amura na ilimi masu yawa. Waɗannan masana ne makaranta Usmanu ya tara suka yi wannan aikin, waɗanda mutum ɗaya bai isa ya ce ya kai gare su ba. To daga farko ma sai da aka samu har cikin sahabbai waɗanda ba su fahimci Usmanu ba. Minhum Abdullahi bin Mas'udin. Daga farko bai fahimci Usmanu ba, amma daga ƙarshe fa ya fahimci Usmanu. Sannan ma an yi ta jingina maganganu na ƙarya cewa Usmanu ya sa an kama Abdullahi dan Mas'ud a yi mai buloli. Abdullahi dan Mas'ud ya ce wallahi ba zan yadda ba, wannan Ƙur'ani na ciwa-ciwa ne, na maguɗi ne, na mine ne. Kuma masu wannan fahimtar suna nan zaune cikin ku, waɗanda suke ganin Ƙur'anin kuma na maguɗi ne. Kuma yadda suka fara da Sahihul Bukhari suka fara, sun ce Bukhari ba na ƙware ba ne, maguɗi ne. Muslim ba na ƙware ba ne, maguɗi ne. Abu Dawuda ba na ƙware ba ne, maguɗi ne. Muna ku daina, ku daina, suna faɗin a'a, sai sun tace sun fitar da abin da yake ba na gari ba cikin Bukhari. Daga nan sai suka koma Ƙur'anin ma maguɗi ne. To daga nan baɗiniya za su koma Annabi Muhammad ma maguɗi ne. Ai aƙida haka take, mun karanta ta mun santa. Annabi Muhammad ma maguɗi ne, ɗakin Ka'aba ma maguɗi ne, sai an rusa shi. Za ka ji irin waɗannan sun je sun ɗaɗara bom cikin ɗakin Ka'aba, yadda Abu Tahir Alƙarmuti ya yi, sai da ya cika rijiyar Zamzam da gawawwakin alhazai. Abu ya yi tuli kamar dutse a lokacin nan, duka gawawwakin mutane ne.
Alhaji 30,000 aka zubar da gawawwakinsu a wannan guri, aka wa ɗakin Ka'aba wulaƙanci da sauransu. To wannan aƙidar tashi yau ita ce aka ɗauko aka kakkaɓe. Ƙur'anin ma maguɗi ke cikin shi. Shi na Ibnu Taymiyya ya ce dukkanin masu irin wannan fahimtar, ya ce to babu saɓani cewa kafirai ne. Wanda insha Allahu ta'ala gobe za mu ɗora dai daga nan kan jam'in Ƙur'ani da Usman bin Affan ya yi, mu ji irin alkhairin da ke ciki ko mu ji irin sukar da wasu suka yi. Sannan mu je ga sauran ayyukan da ya yi a gurguje da kuma yadda aka kashe shi. Kuma wannan kisan an yi mishi shine ba don komai ba, don ya rubuce Ƙur'ani. Haka in ka goyi bayan su, kana goyon bayan maƙiya Alƙur'ani ne. Wanda bai son Ƙur'ani ko bai son Annabi, wanda bai son Annabi ko bai son Allah, wanda bai son Allah kuma ai kafiri ne da ɗai. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Ana gwada mini lokaci tun ɗazu. Ina ganin insha Allahu ta'ala yau a nan za mu dakata, sai zuwa gobe in Allah mai kowa mai komi ya kai mu, za mu ɗora bayaninmu daga inda muka kwana a nan. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Akwai masu bara addu'a daban-daban. Don Allah ‘yan uwa musulmi sai a sa su cikin addu'a. Akwai wata baiwa Allah tana cikin waɗanda suke da kyakkyawar alaƙa da wannan masallacin, wata tsohuwa ce, Allah Maɗaukakin Sarki ya mata cikawa. To muna roƙo Allah ya gafarta mata. Sa'annan cikin iyayenmu akwai wadda ba ta da lafiya, tana asibiti. Akwai buƙatar addu'a ta ‘yan uwa musulmi. Uwa ce gare mu wadda ta haife mu kuma mun haifu gare ta. Da haka muna baran addu'a gare ta. Ba ta da lafiya ta daɗe. To amma dai ana samun sauƙi ɗin kamar yadda bayani ya same ni yanzu. Ina roƙon Ubangiji Allah ya ba ta lafiya, Allah ya ba ta ladar jinya, Allah ya sa kafara ce. Sannan akwai sauran marasa lafiyanmu, wasu na gida, wasu na asibiti, muna roƙo Allah ya ba su lafiya. Akwai masu buƙatoci daban-daban daga cikinmu, ba wanda bai da buƙata. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya biya mana buƙatocinmu. Akwai samari ga sunan, wasu ina hangen su da nesa, wasu da kusa, waɗanda ba su yi aure ba kuma suna son su yi aure. Ya Allah ka ba su abin yin aure, kuma ka ba su mata nagari. Akwai zawarawa daga cikin mata da budare waɗanda suna so su yi aure, babu mazan aure. Ya Allah ka ba su maza nagari, kuma ka ba iyayensu abin aurar da su. Akwai dai sauran bukatoci daban-daban. Ya Allah ka biya mu da bukatocinmu. Ya Allah ka ba mu zaman lafiya a cikin biranenmu. Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Allah ka ba mu arziki da wadata. Allah ka ba mu wadata. Iyayenmu da 'yan uwanmu da danginmu da makwabtanmu da sauran musulmi da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Allah ka sa kaburburansu su kasance musu wasu lambuna daga cikin lambuna aljanna. Mu kuma in tamu ta zo, mu da muke raye, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu cika da imani. Da mu da iyayen namu da kakanninmu da sauransu, Allah ka tayar da mu gobe kiyama ƙarƙashin inuwarka, inuwa al'arshinka, ranar da babu wata inuwa face inuwarka. Ya Allah ka ba mu makwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a gida aljanna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi.